Yankunan Maiduguri da Jere a jihar Borno sun fuskanci matsanancin ƙalubale sakamakon ambaliyar ruwa, wadda ta tilasta rufe makarantu, inda suka zama wuraren mafaka na wucin gadi ga waɗanda ambaliyar ta shafa. Wannan ne da ya janyo tsaiko ga ci gaban karatun ɗalibai da dama. Wasu ɗaliban sun bayyana damuwarsu, inda suka ce suna jin takaicin ganin makarantunsu a rufe, yayin da wasu daga cikin abokanan karatunsu ke ci gaba da zuwa makaranta, a yayin da suka dukufa wajen neman mafita ta hanyar yin sana'o'i kamar gyaran takalma da yin tallace-tallace don taimakawa iyayensu.
Ruwa ne ya ci makaranta. Shi ne ba mu je ba. Ba na jin daɗi kamar lokacin da nake zuwa makaranta. Ruwa ya ci makaranta. Makarantar mu sunanta Wangetiri. Cikin kayan makarantu na na rasa takardu da jaka da takalmi.
'Yan gudun hijira ne suka zo suka shiga makarantar mu. Shine abin da ya sa ba mu koma ba. Kuma mun rubuta comment ma da mu je secondary one. Ina da uniform, ba da takarda, ba takalmi, safa ma ba da shi.
Da wannan ne dai yasa iyayen yara suka yi kira ga gwamnatin jihar ta Borno da samar da kayayyakin makaranta don ɗalibai su samu damar komawa karatunsu, tunda cewar su gwamnati ta samar da mafaka ga dubannin iyalan da ambaliyar ruwa ya shafa.
Rashin koma yara makaranta kan gaskiya ana cikin damuwa sosai ba. Damuwar ma da ba ta misaltu ba. Sannan kuma maganan koma makaranta, ai nan gaba ne tukuna aka kwashe 'yan hijiran ma da suke cikin wannan cikin makarantun, sai nan gaba tukuna za a mai da su. Ai za a nan aka mai da su kam da ake shirin nan gaba da insha Allah yara muke tunanin za su dawo makarantar bi iznillah. To, batun kayayyakin karatu ne yara, to sai dai hamdala. Gida ya rushe, kaya sun tafi, ruwa ya tafi da kaya, ba maganan takarda da wani uniform da sauransu, sai dai kawai dai abin da ya kamata gaba za mu duba kawai, abin da ya riga wuce ya riga wuce.
Ko dai a ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su Center for Advocacy, Transparency and Accountability Initiative CATAI da Unique Care and Support Foundation CASPORT sun bayar da tallafin naira miliyan 10 da dubu 20 don sayan kayan karatu ga yaran da ambaliyar ruwan ya shafa a Jere da Maiduguri. A yayin da ƙungiyoyin suka ce ba da tallafin yana cikin ƙoƙarinsu na tabbatar da cewa kowane yaro ya samu damar karatu duk da yanayin tsanani da ake ciki.
Muna so mu ga cewa yara sun samu sun koma makaranta, yara sun zauna a makaranta, yara sun samu sun gama makarantu domin su zo su amfanar wa al'umma a lokacin da suka girma suka zama abin da za su zama a nan gaba.
Har ba akwai ba abin da ya faru a gwamnati, wannan kuɗi za mu aiki da shi a organization namu. Amma saboda mun gan yadda yara suna waje suna makarantu ba uniform, mun ce a gara mu saka organization namu gwanda mu ba ma gwamnati a bawa yara.
A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Borno ta bakin kwamishinan ilimi na jihar, Injiniya Lawan Abba Wakilbe, ya gode wa ƙungiyoyin saboda gudunmuwar da suka bayar, kuma ya tabbatar da cewa za a gyara makarantun da suka lalace domin yara su ci gaba da karatunsu cikin walwala. Ya ce wannan tallafin zai taimaka wa iyaye wajen sauke nauyin sayan kayayyaki zuwa makaranta ga 'ya'yansu.
Insha Allah ta'ala, nan da Litinin makarantunmu kusan kashi 90 a cikin 100 duk za su yi aiki. Nan da sati 2 insha Allah, wanda suke neman rushewa, kamar yanzu na je na rufe makarantar Kulugunda wanda yake cikin Maiduguri don yana bakin kogi kuma ginin yana neman ya faɗi. Dole ne gwamnati ta rusa makarantar nan ta sake gina. Akalla a samu a yi wa yara 700 wannan kayan makaranta da takalma a raba. Kaga an mika kuɗin nan, mun mika inda ya kamata. Me ya rage gare mu? Mu je mu duba mu tabbatar cewa sun yi wannan.
A yanzu dai za a iya cewa wannan tallafin zai taimaka matuƙa wajen dawo da yara makaranta, kuma zai rage nauyin da iyaye ke ɗauka a wannan yanayi na ambaliyar ruwa, da kuma ƙarfafa yawan ɗaliban da ke halartar zuwa makarantu a jihar ta Borno. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.